أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام ورحمة.
Muna ƙara yabo da godiya ga mahalicinmu Allah mai girma da ɗaukaka da ya rayar da mu muka halarci wannan yini na Ramadan, 1 ga watan Ramadan al-Mubarak, wanda Ubangiji maɗaukakin sarki ya amsa mana addu'o'inmu na fata da ƙauna ta samun alheri cewa Allah ka rayar da mu mun riski watan Ramadan. Da shi a wannan shekara Allah ya nufa watan Sha'aban ya cika 30, yau Juma'a mun azumci Ramadan, 1 ga Ramadan ɗin. Allah ka karɓa mana.
آمين.
Allah ka sada mu da alherin wannan wata, alherinsa na duniya da alherinsa na lahira.
آمين.
Da kuma mun riga mun faro karatu cikin wannan sura mai girman daraja, Suratul Muminun, wacce jiya mun yi karatu mun ajiye wato akan aya ta 29, inda Ubangiji maɗaukakin sarki ya nuna mana aran gama da gwagwarmayar wa'azi da Rasulullahi Nuhun alaihi salam ya yi da jama'ar da aka aike shi zuwa gare ta. Ya yi dogon lokaci yana wa'azi har shekara 1000 ba shekara 50. Ƙarshe gaddama da taurin kai ya halakar da su, suka ƙiyarda duk da talalar da Ubangiji ya musu sha'ani, ƙarshe sai da ya halaka su. To muka je yadda Allah ya bayyana Annabi Nuhu na addu'a a cikin jirgin ruwa, wanda a lokacin duniya ruwa ya yi kwazari, ruwa sama ruwa ƙasa ta cika taf, matsera sai wannan jirgi na Annabi Nuhu alaihi salam. To da sama da ƙasa da tsakiya duka, in ka ga ɗan adam ya kwana lafiya, Allah ne ya nufa. Ya ba mu bayanin yadda ya lankwanta kuma ya wahayi Annabi Nuhu ya yi addu'a kuma ya yi. Rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Rabbi, ya Ubangiji na, anzilni, ka saukar da ni, munzalan, gurin sauka, mubarakan, mai albarka, wa anta, alhali kai Allah Ubangijinmu, khairul munzilin, kai ne fiyayyar mai bayar da masauki ga bayi. Allah ya zo da ta'aqibi akan kissar waqal, sai ya ce inna fi zalika, lalle cikin wancan abu almadhkur da aka ambata, min amri Nuhin wasafina wa ihlakil kufar, na lamarin Annabi Nuhu da wa'azin da yayi, da yadda Allah ya umarce shi da ƙira jirgin ruwa, da yadda jirgin ruwan Allah ya mayar da shi wani tudun mun tsira, da yadda Ubangiji ya halaka kangararru ta hanyar dilmiyar da su suka yi habu-habu, suka hambuɗi ruwa suka mutu. Allah ya mana tsari. To cikin wannan Allah ya ce la'ayatin, wallahi akwai ayoyi, dalilai, ala ƙudratillahi ta'ala, A bisa ga cikakken iko na Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ce wa in kunna la mubtalin, kuma lalle yadda al'amari yake mu in ji Allah la mubtalin, wallahi masu bayar da jarrabawa ne ga bayi. Mu aiko manzo ya yi bayani, mu buɗe zuciyar masu rabo su yadda, mu tserar da su, mu nuna kangararru, kafirai, fasikai, munafukai da irin cika baki da suka yi na ganin samu da madafan mulki, mu halakar da su ba su ba ɗuriya. A gaba maɗaukakin sarki ya ce,
ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
To wani idan ya zo ya ga duniya 'yar unguwarsu ko 'yar ƙasarsu ko ɗan wani tsibiri da suke zaune, shi bai san duniyar ga baki ɗaya duk faɗinta da shekarunta Ubangiji Allah ne ya yi. Inda duk ya zo yana so ya wani abu, to wannan abin da yake masu yinsa wanda suka fi shi sun yi irinsa sun wuce. In nagari ne sun ci nasara, idan na kangara ne Allah ya halakar da su. Saboda haka sai Allah yana bayar da ƙissoshin al'ummomi da annabawansu lokaci bayan lokaci. Allah ce thumma, sannan bayan halakar da duniya duka saboda kangarar da kafiran zamanin Annabi Nuhu suka yi, ya zama ba su ba ɗuriyarsu. Sa'ilin nan daga baya an sha'ana min ba'dihim qarnan, mun ƙage halitta min ba'dihim bayan wuce wasu ƙarnan wa'yansu al'ummomi, mutane akharin na daban ba wa'yancan ɗin ba, kuma wannan mutanen su ma da sunansu, sunansu Adawa. Fa arsalna fihim.
فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
To dama duniya dai ta Allah ce, ya koci wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma'ana ban halitta jinsin aljani da mutum dan komai ba illa liya'budun, sai dan su talikai su bauta min ni ɗaya kenan ji Allah. To wayannan mutane da aka tayar da su sababbi ɗin nan kuma bayan wucewa wayancan, su ma dole sai sun yi ibada, sai sun yi tauhidi, kuma ba dama su yi daka. Fa arsalna, Allah ce sai muka aiko fihim cikin wayannan mutanen rasulan minhum, wani manzo ba Annabi Nuhu ba, shi kuma minhum daga cikinsu ne, shi ne Annabi Hud. Saboda haka yana daga cikinsu. Allah da ya aiko shi, ya aiko shi da saƙo a ni'budullah, cewa ku bauta wa Allah, malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abun bautawa da gaskiya in ba Allah ba. Saboda haka ba a bautar wani Allah a share, duk wanda ya bauta wani Allah ya halaka dan ya zama mushriki. Sai Allah kan aiko manzo a yi wa mutanen wa'azi, mai rabo ya tuba ya gane ya gyara, Allah ya yafa baya. Kuma wanda ya kangara ya ƙi, sai Allah ya halakar da shi kamar yadda aka halakar da wanda suka wuce shi. Saboda aka ba ku da wani abun bautawa da gaskiya, malakum min ilahin ghairu. Yayi wa'azin, yayi wa'azin, wanda ya ga suna wata nawa suna ƙin bi, sai ce afala tattaqun, shin ba kwa bi Allah da taƙawa ku kare kanku daga azabar Allah, saboda miƙa wuya zuwa gare shi da imani da nesantar abin da ya hana da aikata abin da ya ce ba, don Allah ya sa muku garkuwa yadda ba za ku ƙoni da jahannama ba. Afala tattaqun, shin to ba kwa ji tsoron Allah ba? Ci gaba.
وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون.
Allah mai iko, zuciyoyin managartan bayi sai mutum ya zama mai imani mai da'a ga Allah da manzan Allah ya wuce shekara aru-aru. Idan wani mai imanin mai kyan hali ya zo daga baya, sai ka ga halinsu ɗaya, irin bayanansu ɗaya, irin ɗabi'arsu ɗaya. Can kuma ta gefen kafirai, fasikai, munafukai, sai wayansu su zo su jagwalgwala rayuwarsu, su ta'adi, su wuce shekara aru-aru. In Allah ya halakar da wa'yancan, aka sake tayar da sababbi, sai ka ga irinsu na zamanin da ya biyo baya halinsu ɗaya da na da wajen ta'adi. To shi ma Annabi Hud da ya zo ya wa'azi, Allah ce wa qala al mala'u min qaumihi alladhina kafaru, sai manya-manyan majiya daɗin gari, wato ƙirjin biki na al'ummar, al-mala'u. Kun san wayancan ma mala'u ne suka yi mugun hali ko? To sai wayansu mala'un sababbi su kuma, min qaumihi alladhina kafaru, daga mutanansa da wanda suka kangara suka yi kafirci, wa kazzabu bi liqa'il akhirati, suka yi hali irin na Karl Marx cewa an mutu ba altashin lahira a yi hisabi. Wa kazzabu, suka ƙaryata annabawan, suka ƙaryata Ubangiji, bi liqa'il akhirati, cewa ai su ba za a tayar da su ran lahira a hisabi ba. Wa atrafnahum, kuma majiya daɗi ne, muka yalwata musu samu ni'ima kan ni'ima, ga dukiya, ga mulki, ga kayan hawa, ga mata, ta inda suka shiga ba ta nan suke fita ba. Muka yalwata musu fil hayatid duniya, a cikin rayuwar duniya. Yau da Annabi Hudu ya zo yana yi musu wa'azi, abin da ya fita a bakinsu ba sai ya zamanto irin na kafiran zamanin Annabi Nuhu ba. Sai so majiya daɗin can da suka zo na baya suka ce ma haza illa basharun mithlukum, suna gaya wa mabiyansu talakawa ‘yan inna rididi. Ya ce ma haza, wannan mai wa'azi ai ba wani ba ne illa basharun mithlukum, mutum ne irin ku talaka shi ma. Ya akulu min ma ta'kuluna minhu, ai abincin da yake ci irin abincin da kuma kuke ci ne. Sannan ya zo ya ce Allah ne ya aiko shi. Wa yashrabu min ma tashrabun, irin abin da yake sha ba shi kuma kuke sha ba, suna gaya wa talakawa. Wato kaga shi ma yana so ya zama wanda zai zama manzon ba mutum ba ne, ko kuma ya zama wani mai mashashar dukiya. Talakawa na cin wani abu daban, shi yana ci daban. Sai ce wannan ai irin ku ne, abin da kuke ci shi yake ci, abin da kuke sha shi yake sha, ya za ya ce Allah ne ya aiko shi, ba a zaɓa daga manya ba misali. Ci gaba.
ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون.
Suka dinga yi wa mabiyansu rantsuwa ta fajirci, suka ce wala in atattum basharan mithlakum, wallahi idan kuka bi mutum irin ku ya ce muku ku zo ya ɗora ku akan addinin Allah, ku yi tauhidi, ku yi sallah, ku yi azumi, ku yi zakka, ku yi aikin haji, ya hana ku holewa, wato innakum idan haran kuka yadda da wannan kuma kuka tuba, idan kun zamanto kenan in haka ta faru la khasirun, wallahi kun yi asara. Shi yana ganin za a yi ta shan giya ban da su, za a yi ci naman mutanen da yanzu ne ban da su. Sai ce ai kun yi asara, ana holewa ban da ku. An ce muku bayan mutuwa da tashi, madadin ku lalace ku abin da kuka ga dama, Matar kowa ku ce ta ku ce, ku bu maza ma in kuka ga dama ku yi kaza, inda a yanzu ne haka za su yi. Sai suka nuna ai magana wai in an mutu ai tashin alkiyama, sai ce wannan jahilci ne a wajensu. A idukum
أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون.
Wato in yaje yana muku wa'azin, a idukum washin yana muku wai alkawari ne, annakum wai tabbas ku dinnan idza mitum idan kuka riga kuka mutu, wa kuntum turaban kuka zamanto turbaya ƙasa kun riɓe, wa izaman kuka zamanto ƙashi kwatakwal, annakum mukhrajun wai tabbas ku dinnan za a fidda ku daga ƙasa waya waya muku hisabi. Saboda kaga magana izgili ko ba irinsu yanzu.
Akwai.
To Allah ya mana tsari.
Amin.
Ci gaba.
هيهات هيهات لما توعدون.
To sun riga sun ɓace wa talakawa 'yanci. Da ya zo yana cewa wai ya ce muku kaza, wai bayan kun mutu za a tayar da ku, to ya basu mamma su ba shi amsa. Sai ya ƙwace amsar masu za su ba da amsa. Ya ce haihata faufau, haihata faufau, ba zai yiwu ba. Shine da tambaya, shine da ba da amsa. Limatu adun dangane da abin da yake muku alkawarin cewa bayan mutuwa akwai tashi, ya ce faufau faufau ba za a yi ba. Bari ya ba da bayanin abin da zai faru. In hiya
إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين.
Ya ce kai rayuwa ana muku taɗin rayuwa kuna magana bayan mutuwa akwai tashi. Ai wannan zaman duniya da kuke ganin sa ga yadda bayaninsa yake ga masana duniya. Wato ya ce in hiya ita rayuwar duniya fa wannan ba wa fita ababa ce illa hayatu na duniya, illa rayuwar mu ta duniya a ji daɗi a hole a yi bishasha yawwa. Amma kuma ya san zai mutu duk da haka. Ya ce na mutu kwana ya ƙare, ya ce mu mutu wani haya mun mutu ma ba mun haihu ba, ‘ya'yanmu su rayu. Yawa baya so ya ce wani haya Ubangijinmu ya raya mu. Ya ce na mutu mu mutu. Mutu ya ce wani haya mu rayu. Ya ce rayuwa ya ce za su haihu ‘ya'yansu za su biyo. To habba karare ma kaga magana ce ta banza, ta rashin ilimi, ta san rai. Allah tsare mu da 'yan duniya. Ci gaba.
Wa ma nahnu bi mab'uthin.
Suka ce wa ma nahnu bi mab'uthin, kuma mu ba mu kasance wanda bayan mun mutu za a tada mu ba in ji su. Ai ba wani tashin duniya, daga duniya sai Kaduna, inda anan ne ƙasa Hausawa 'yan kalmar saka suke cewa. Ci gaba.
إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين.
To kaga watakila su talakawan sai su yi musu bayani. Ce a fa wa'azinsa fa ya ce ga kaza ga kaza, ya girka hujjoji tabbatattu. Duk da haka ku ce ba za a yi tashin alkiyama ba. Sai suka dawo kan manzon kuma za su ɓata masuna. Suka ce in huwa, ai shi wannan manzo annabi Hud ba wani bane illa rajulun iftara ala Allah kadhiba. Face wani mutum ne wanda yake ya kirkiri ƙarya ya dangana wa Allah. Duk wannan wa'azin da yake in ji bakin su can suka ce ƙarya ne. To sauran talakawa su sun yadda. Da suka ce to manyan gari fa, suka ce wa ma nahnu lahu bi mu'minin. Suka ce a mu manya mu ba mu yadda da shi ba, ba mu imani da shi ba in ji su. Allah tsare mu daga rashin imani. Saboda haka so ba su gaskata bayan mutuwa akwai tashi ba, amma sun gaskata ga su da rai kuma da ba su da ran, wai rayuwa ta biyu ce suke musu. Allah tsare mu daga bata.
Amin.
Ci gaba.
قال رب انصرني بما كذبون.
To kaga kafiri malam mugunta a gurinsa idan aka nuna kare ma ba zai ci ba. Annabi Nuhu Allah kaɗai ya san muguntar da suka shirya masa da ɓata suna da cizgunawa iri-iri. Ya leƙa ya leƙa ya ga mutanen nan ba tuba za su yi ba, gashi sun jagwalgwala duniya ga mugunta. To amma ai akwai madogarar bawa Allah. Qala rabbin surni bima kazzabun.
Sai addu'a ya ce, Rabbi, ya Ubangiji na, ansurni, ka taimake ni, bima kazzabu, dangane da karwayatawa da suka mun. Allah ka nuna musu gaskiya na zo da ita, ka saka mun a kansu. Ci gaba.
قال عما قليل ليصبحن نادمين.
Allah ya ansawa annabi Hudu addu'ar da ya yi. Ƙala, sai Ubangiji ya ce, amma ƙalilin, ai ba da daɗewa ba, la yusbihunna nadimin, wallahi za su wayi gari suna ladama da duk abin da suke gani masu samu ne, masu kaza, masu kaza. Wallahi duk zamanin da kake rayuwa, irin duk yadda mutum ya kai da birinkinta dukiya ko ƙasa ta kai da tashi, wallahi sai dai Allah ya bata. To yanzu kururuwar da ake ta buga wannan ma, ka duba manyan ƙasashen duniya, sai wacce in aka Ubangiji ya matsa ta da laifinta sai ta yi kururuwa irin halin 'yan wuta. A ce menene wance? Sai ta ce bata taba asara irin yau ba. Ina ƙarfin nan da ake kirari da shi? Babu. Sai wata ba sai ta ƙara kwa ta ce ita ma wallahi tallahi ta yi asara. To ku tare asara ma, sai ai lima suke yi. Allah ka mana tsari. Ci gaba.
فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين.
Yau wannan rugugi da ihu da kururuwa, shure-shure baya hana mutuwa. Suna cikin yi, Allah ya ce fa akhazatuhum sayha, sai wata irin tsawa ta kama su, ta azaba, ta halakar da su, kuma ta taho ne ba gudu ba ja da baya, bil haƙi, da gaskiya, ga baki ɗaya suka mutu. Faja alnahum, Allah ya ce sai muka sanya su gusa'a, suka zama wani irin datsi. Sai da nuna maka ga diddigar suwa ne da masana'antunsu, ga diddigar ta can ta zama kaman juji. Ba tan ne aka tada gida hawa 100 kaza ba, ce diddigarsa ce kake gani a nan. Ba su ba dalilin su, Ubangiji ya halaka su. To haka aka yi ta yi tun da, balle 'yan ɗauraya ɗauraya na yanzu. Ci gaba.
فبعدا للقوم الظالمين.
Fabu'udan, sai Allah ya ce nisa daga rahama Allah ya tabbata
للقوم
lil qaumi zalimin, ga mutane azalimai masu ganin sun fi ƙarfin wani a cuce shi. To Allah ya nisanta su daga rahama. Da azalimi ya tuba. Wallahi idan mutum ya mutu yana zalunci, to ya nisanta daga rahamar Allah, kuma ba yanda zai yi ya tunga ya ce ba za shi lahira ba. Ci gaba.
ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين.
Sai da aka yi wa mutanen wato annabi Nuhu, ba su ba dalilinsu, adawa suka zo suka yi jagwalgwalansu, su ma Allah ya share su ya halaka su. To bayan sun wuce fa, ai ba an gama da duniya kenan ba. Wa ashara ta'ala ila isasi umamin kathirin, sai Allah ya yi nune zuwa ga al'ummomi da yawa, ya haɗa su ga baki ɗaya jumla. Faƙala, sai Allah ya ce, thumma ansha'ana min ba'dihim qurunan akharin, sannan muka tayar min ba'dihim, bayan wucewar kafirai na wa'yancan sun wuce, an halaka, an tada wa'yansu, qurunan akharin, ƙarni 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 na daban. Kowa ya zo yawa Allah ganganci baya barinsa, ƙarni bayan ƙarni. Sannan Ubangiji a gaba ya ce,
ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Watakila wani mai son bayani dalla-dalla ci to ƙarni bayan ƙarni kaman wace al'umma da wace al'umma. Wala ya ce kaman ka ƙaumi Lutin, kaman mutanen annabi Lut wanda ciwon sha'awa ya halaka su, barbara suka dinga zina, suka ce bata musu ba ma, suka ce kowane namiji ya kwanta namiji ya bi shi, mace ta kwanta mace ta bi ta, saboda kangara. Allah ya halakar da su. Ƙasarsu matan da aka halakar da su, Allah ya cire albarkar ƙasa a gurin gaba ɗaya. Shazom, ƙasar da 'yan luwaɗi suka rayu a kai, ba man fetur a gun yanzu, ba lambu a gurin yanzu, ba a samo zinare a gurin. Allah ya tsine wa gurin albarka. Saboda haka idan kafirai suna son su halaka ƙasa, sai su tura kuɗi su ce a je a koya wa mutanen ƙasar luwaɗi, ko su ce a je a hana mutanen ƙasar sallah, a riƙa sa su suna cin naman mutane dare farai, a yi cultism, a yi tsafin zamani na Yahudu. Yawa sun san da mutum ya kafurta ƙarfi ya ƙare, da mutum ya ja da Allah ya kunyata, ya gama duniya da lahira. In ka ga bai kunyata ba, to tuba ya yi. To bayan Allah ya aiko ƙarnoni daban-daban, mutanen Annabi Lut ciwon sha'awa ta barbara, Allah ya mana tsari. Wa Shu'aib, sai mutanen Annabi Shu'aib su kuma haɗama kuɗi, sai a ce ana kokawa da ƙasa da kaza da ƙawa ƙasa kaza neman kuɗi, tattalin arziki. Saboda haka idan wannan ta ɗebi wannan abu, sai ta ce a yi amfani da kuɗi a rushe kaza, sai wata ta ce ita ma a ɗebi kuɗi a rushe wance. To zamanin Annabi Shu'aibu su kuma nasu ciwon rigimar tattalin arziki, haɗama kuɗi, ko yadi za su yanka maka sai sun cuce ka, ko ƙotar fatanya za su sassaƙa maka sai sun cuce ka, ko awon hatsi za ka yi a gurinsu sai sun cuce ka. Na ga wani abu mamaki a zamanin da muke ciki, sai ka ga kamfanoni su shiga gidan talabijin da rediyo su yi kirari, abin da za a yi kwalinsa ɗan ƙanƙani ne a ciki, sai a sa shi ƙato, a mai kirari, a mai kirari, sai in ka zo ka dinga ɓare kwali, ka dinga ɓare kwali, ko turare ne, sai ka ga ya kwalaba tsurut a ciki. Ciwon irin mutanen Annabi Shu'aibu, kuɗi, ta isa abdul dinar, bawan dukiya ya halaka. Akwai wani wato mai na maganin sanyi, ana ɗan mutsuka shi, ana ce man Rob. Wallahi da suka tashi suka ƙulla sharri, sai aka yi wa kwalabar wani fenti irin nama, in ka leƙa sai ka gan shi kwaɗagwan can ƙasa, amma a nan ya cika a ido. Ciwo irin na mutanen Annabi Shu'aibu, warwasan kuɗin wani. Allah ya mana tsari. Allah ya halakar da masu gogoriyan tattalin arziki, suna kashe mutane don su yi kuɗi a zamanin Annabi Shu'aibu, aka halaka su. Aka halaka mutanen Annabi Yunusu, ba sa son wa'azi. Aka halaka mutanen Annabi Shu'aibu, ƙulla mugunta iri-iri. Kuma kowane annabi da jama'arsa, ko da tsiraru ne suka bi shi, to an zo halaka lalatattun, sai Allah ya tserar da nagari din. A gaba Allah ya ce thumma ansha'na min ba'dihim.
ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون.
To Allah rama, barin biya bashin aya da ta wuce ko ka karanta ban fasarta ba. Wato bayan an yi wa wa'yancan, wallahi idan kaga ka kwana a nan duniya, dama ai ba ta kowa ba ce, ta waye? Wallahi idan ranar kwanan duniya ba na lahira, ranar kwanan lahira ba na duniya, dan na Allah ne. Allah ya ce ma tasbiqu min ummatin ajalaha, wata al'umma ba ta tserewa ajalinta, in ya zo sai ta ƙare, in bai zo ba sai a mata ta lalata jagwalgwalanta. Mai kirkin kuma ta yi ta yin halin kirki, sallah, azumi, zaka, aikin haji, ai ta ƙara mana lada. Allah ka sa muna daga nagari. Jama'a, a riƙe azumi da kyau, a riƙe ashan da kyau, a riƙe salloli biyar cikin dare da yini. Mu roƙi Allah ya buɗe mana haramaini.
Allah ka buɗe mana masallatanmu. Allah ka buɗe mana gidajenmu. Allah ka buɗe mana hanyoyinmu. Allah ka tausaya mana. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yastakhirun. Wata al'umma, wato Allah ba ta zolayar ta ce a zolaye Ubangiji tun kafin lokaci ya yi ya halaka ta. Ba wanda ya isa zolayin Allah. In lokacin bai yi ba, baya kawowa. Wa ma yastakhirun, in kuma lokaci ya riga ya yi fa kacab, ba za a jinkirta musu ba. Allah ka ba mu sa'a. Allah ka kare mu daga bala'in duniya da na lahira. Ci gaba.
ثم أرسلنا رسلنا تترى.
Thumma, mun zo gurin da zan fasarta wanda ka ja ɗin kenan.
Na'am.
Allah ya ce thumma, sannan bayan wucewar wa'yancan, arsalna, sai muka aiko, rusulana, jakadunmu, manzanni, ta tura, wato wa'yansu na bin wasu, wannan su zo, wannan su wuce. Sai daga ɗabi'un da suka samu duniya yadda ake yi, kullama ja'a ummatan rasuluha, duk lokacin da wata al'umma manzanta ya zo mata ya yi wa'azi, kazzabuhu, sai al'umma ta ƙaryata manzan. Wai sun ji daɗin duniya, ba su da imani, ba su yadda da lahira ba. Shikenan, wato su ba su fasa ba marasa iko, balle Allah mai cikakken iko. Allah ya ce fa'atba'na ba'dahum ba'da, sai muka biyo sashen su bayan sashi wajen halakawa. In waɗannan suka yi gaddama a halaka su, wanda suka biyo baya a rungutsa su a kansu. Wa'yansu suna biye wa wa'yansu. Waje alnahum ahadith, muka sanya su, in ka zo guraren da suka zauna da kufafansu gaba ɗaya, wallahi baka iya sanin cewa ma da nan da gari. Wallahi sai dai ka karanta littattafan tarihi, sun zamanto kayan hira. Yawa jama'a, ina sauran adawa a duniya? Ina samudawa? Ina daɗewa da suke saurayi ɗan shekara 750? Ina sauran ɗaya? Ina manya-manyan kirazansu da suke tankaɗar duniya suna ganin kawun ba dama su haɗi? Ba sauran ko ɗaya. Baya baya na ma ina su Fir'auna? Ina mutanen Makka? A ji a tambaye su, ina su Abu Jahal? Ina su Abu Lahab? Kai, gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah inda rabo. Allah ka taimake mu. Ubangiji maɗaukakin sarki wato yana jero bayani dan Allah yadda Alƙur'ani yake bayanin nan, in dai Allah ya sa mutum na da rabo, ai wa'azin nan ya wajaba kowa a cikinmu mai kusakurai mu tuba, ko wanda ba su shigo musuluncin ba, kowa ya maza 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 ya tuba tun kafin halaka ta same shi. Allah ka tabbatar da digadiganmu akan hanya addinin ka madaidaiciya. Fa bu'udan liqaumin la yu'minun, sabila da haka nisa daga rahamar Allah ta tabbata liqaumin, ga wa'yansu irin mutane ɗibgaggu wa'yanda yake la yu'minun, ba sa imani. Ci gaba.
ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين.
To, wayansu annaba manzanni sun yi gwagwarmaya da 'yan haɗamar jaraban mata ta kai su luwaɗi, ko ba a yi ba? Wa'yansu rigimar neman tattalin arziki zamanin Annabi Shu'aibu, ai mun karanto wannan ma. To, wayansu kuma tsabar gaddama da jahilci, duk dai ba wanda ba a yi ba. Sai dai duk wanda ya ja da Allah, Allah ya ce ya halakar da su wasu bayan wasu. To sai kuma aka aiko Annabi Musa da Annabi Haruna zuwa ga gwamnatin Fir'auna mai tutiya da ƙarfin mulki, suna cewa su ne world power na zamaninsu. Ubangiji ya ce mun aika kuma Musa, Annabi Musa, wa akhahu, da ɗan uwansa Harun, su haɗa ƙarfi su yi wa'azi, bi ayatina, da ayoyinmu, wa sultanin mubin, da hujjoji bayyanannu. Muka ba su mu'ujiza wadda ba dama mutum ya ce zai musanta.
إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين.
Annabi Musa da Harun, Allah ya baiwa Annabi Musa mu'ujizar sanda da hannunsa ya sanya shi a kwiɓinsa wajen kafaɗa, ya ciro shi ya yi ta haske, wanda mutum da kansa ya san wannan ba Allah ba, ba mai yinsa. Da sauran abubuwa na yanayin zamani, in suka yi gaddama a sako musu kwazarin ruwa, kwazarin jini, kwazarin kwarkwata, kwaɗi, duk ba abin da ba a aiki Annabi Musa da Haruna da shi zuwa ga Fir'auna ba. Amma Allah da ya bayyana inda ya aika su, ya ce ila Fir'auna, zuwa ga Fir'auna wa mala'ihi da mala'u. Kaga duk inda ka zo fa sai ka samu su mala'u masu tutiya da su ne manya. To da Fir'auna da mala'ihi masu rikita ma hankali a fada, za a ce ranka ya daɗe, wanda ya ja da kai kamar kaza. To aka aiki Annabi Musa da Haruna ila Fir'auna, zuwa ga Fir'auna wa mala'ihi da manyan na kusa da shi. Duk Annabi Musa da Annabi Haruna suka yi musu bayani dalla dalla, daki daki, amma ina, fastakbaru, sai suka yi girman kai, suka ƙi yin imani da Allah. Wa kanu qauman alin. Allah ya tsayar da wani guri ya gaya wa duniya Fir'auna da majalisarsa sun kasance zamanin zamansu na duniya ƙauman, waɗansu irin mutane ne, alin, masu ɗagawa, ɗaga kai, ba su da ladabi ga Ubangiji. Ci gaba.
فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون.
Wato da suka zo, Annabi Musa da Haruna suna wa'azi da Attaura. Faƙalu, Fir'auna da majalisarsa sai suka ce musu, an uminu li basharain, yanzu ma yi imani da mutum biyu, ƙwaya biyu,
مثل
mislu na, kuma mutane ne fa irinmu, ba mala'iku ba ne. Har yanzu ga wani abu ma da zai nuna su ba su isa ba. Wa qaumuhu ma, mutanensu na Banu Isra'ila, Fir'auna da majalisa suka ce lana abidun, ai su gare mu ai bayi ne, mu kar na kashewa kenan, mu bar na bari. Dama idan mai mulki ya riga ya halaka, to wallahi baya ganin ka da gashi. Aka ce talaka ya mutu, sai ya ce ab, in ya mutu sai me?
Subhanallah.
Aka ce an karya wani, ya ce eh, dariya, kafa talaka kuma mai cece a gurin Fir'auna.
La hawla wala quwwata.
Ya ce wani ya mutu da yunwa, Fir'auna eh dariya, ya buga kafa, ya ce mutuwa da yunwa, to yi mutum mana. Wato lokacin da su Shehu Usman bin Fodiyo suka zo suka yi aran gama da mutanen su Bawa Jangwarzo, girman kai aka sa musu, ba dama su ba talaka hannu, ba dama abin nan, sai mutum ya musu sujada. Idan masu kirarin su fadawa in suka taho suka hau dawaki suna kaza, aka fita daji, kan ya fito fa ya ci shinkafa watakila, amma an dama ma gero, an zuba ma zuma ya sha. Yawa, shi ya noma? Wa yake yi? Talakawa ko?
Talakawa.
Wa yake tsoro da su?
Allah.
Shi ɗin nan sarki, shi aljani ne ko mutum?
Mutum ne.
Wanda ya noma fa? Talakawa suka yi, aka je aka zaɓi dawa mai kyau, mori mai kyau, gero mai kyau, shinkafa mai kyau, alkama mai kyau, zuma mai kyau. Talaka ya je ya sa kwangin zuma a daji, aka je aka ciro zuma ta harbe shi, aka kawa manya suka sha. To amma idan suka taho za su wuce, ana ce gyara zaki, kaza kaza kaza. To wayansu daga cikin maroƙan sai suka ji suna ce hankali da aikin mauro. To an zo wajen kunyayyaki kenan, wai hankali da aikin talaka, mauro shine talaka, hankali da aikin mauro, wai kada dokinsa ya tuntube da kunya, alhali kuma fura ce a cikinsa, ko alkama ko gero ko dawa. Allah ka kare mu. To kaga dole duniya sai da wa'azi, dan mai rabo zai tuba, mara rabo kuma inda ka gan shi haka zaka bashi.
In ya tashi zai faɗa da Ubangiji kuma sai Allah ya halaka shi. Idan baya da hannu a ran kowa, baya da hannu a lafiya kowa, baya da shi a nasa, baya da hannu a ran ɗansa da matarsa, balle na wani. Da haka ya jama'a, dukanmu da mai karantarwa da masu sauraro da mazanmu da mata, mu saurari Alƙur'ani, mu nutsu, mu bi umarnin Ubangijinmu iya ƙarfinmu. Duk abin da Allah ya hana mu ne zance shi karce, don ja da Ubangiji halaka ce. Allah ya kiyaye mu. A gaba Ubangiji ya ce menene?
فكذبوهما فكانوا من المهلكين.
To duk ƙarfin mulkin Fir'auna, duk ƙarfin 'yan majalisarsa da ministocinsa, suka taru suka haɗa baki, fakazzabuhuma, sai suka ƙaryata Annabi Musa, suka ƙaryata Annabi Harun. Ba sun ce mutum biyu ne rak ba? Sun manta Allah ne ya aiko su. To ƙaryata mutum biyun nan, fakanu, sai Fir'auna da majalisarsa suka kasance minal muhulakin, suna daga cikin waɗanda Allah ya halakar. To ina ƙarfin nasu? Allah ya tsumbula su a ruwa, ba su ba labarinsu. Ci gaba.
ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون.
Kuma Annabi Musa ba buga ƙirji ya zo ya yana faɗan magana haka siddan ba. A Allah ne ya bashi littafin a Taura. Allah ya ce walaƙad atayna Musa kitaba, wallahi tabbas mun baiwa Annabi Musa alkitaba, littafi wato na Attaura, la'allahum, ko su mutanen nan nasa na Bani Isra'ila, ya hatadun, sa shiryu su bi dokokin Allah da yake cikin Attaura, su ne sanci zaman baragada na kana jahilci. Wato bayan Allah ya halakar da Fir'auna da rundunarsa, Banu Isra'ila sun san cutar da aka musu na yanka musu jirajirai da makamantansu. Ka inda so samu ne da ni Isra'ila da ba a lalace ba, don sun san sharrin Fir'auna. To ina ma da su masu bi gaskiya. Allah a gaba ya ce:
وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين.
Allah ya yi ta bayanin annabawa manzanni da ya ta aiko su da mu'ujizozi da abubuwa na jan hankali na nuna cikakken ikon Allah, don mai rabo ya tuba. Allah thumma Ubangiji ya ce waje alnabna Maryama, kuma muka sanya ɗan Maryam, Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, wanda Allah ya halitta shi daga jikin Maryam ba tare da uba ba. Kaga cikakken ikon Allah ya bayyana. Wa ummahu, muka sanya gyatumar tasa, su biyun suka zamanto ayatan, wata irin aya. Wato ba ce ayatai ni ba, domin mace ta haihu ba tare da ta kusanci namiji ba, Allah ya halitta annabi daga jikin na Maryam, ai aya ce.
Ash.
Shi kuma Allah ya halitta shi da uwa ba uba, ai aya ce. Saboda shi da Nana Maryam da shi da gyatumarsa aya ɗaya ce. Ta haihu ba tare da miji ba, an haife shi ba tare da uba ba, sai Allah ya sanya su ayatan, wata irin aya ta cikakken ikon Allah. Lokacin da wato ta haife shi, gabaki ɗaya ana nema a jefa mata tuhuma. Allah ya nufi Annabi Isa ɗan Maryam ɗin da magana. Ƙala inni Abdullahi, ya ce ni bawan Allah ne, atani alkitaba, ya bani littafin Injila, waje alni nabiya, ya sanya ni kuma ni annabi ne. Ya ba ta shaida ita ba ta lalace ba ne. Suka zo suka zauna.
Wa awainahuma, Allah ya ce muka tattaro su ita da ɗan nata, ila rabawatin, zuwa ga wani wato bagire maɗaukaki, shine ƙasan wajen Masar, wato wata irin Jigawa wacce take da karali, guri mai ƙarfi kuma, wanda yake a nan su Baitul Muqaddas suke da Falasɗinu da wajen ƙasar wato Dimashq, ƙasar Syria, inda ake lugudan wuta yanzu, bayan Turawa da Yahudawa sun ruɗe su, suka kai musu wani irin mugun fati washi alba'af, a sa mutum ya yi communism, ya karyata Ubangiji. Sai da aka raba mutum da Allah tukuna, sai kuma a jaya tamar lugudan wuta da jirgin sama. Allah ka mana tsari. Wayanda suke yaƙin hana musulmi sallah, Allah ka rushe yaƙinsu.
Amin.
Allah ka buɗe mana haramain, ka buɗe mana masallatanmu.
Amin ya Rabb.
Allah ka ƙara ba mu ikon bauta maka ta yadda kake so ka yarda.
Amin, amin.
Allah kar ka bar wawayen cikinmu su jangwalo bala'i ya shafe mu, Allah ka hana.
Amin ya Rabbal alamin.
Ubangiji ya tattara su, wato suka zauna a wannan guri tsawon zamani, yadda suka shekara wajen 12 a wannan tuddai, domin wannan gurin maɗaukaki za ta ƙararin guri ne, gurin zama mai kyau, wa ma'in, da kuma ruwan daɗi, guri ne mai dausayi. Waye ba su? Allah ne. Ci gaba.
يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم.
Ya jama'a, duk wani wanda zai yi aiki mai kyau to yana da gun da zai kwaikwaya, shine ga manzannin Allah alaihimus salatu wassalam. Zaɓaɓɓun Allah ne managarta, wanda kowane annabin Allah manzo yana da sufofi guda huɗu: as-sidqu wal amanatu wat tablighu wal fatana. Da annabin Allah manzon Allah yana da gaskiya cikin su, ba makaryaci. Wal amanatu, duk annabin Allah manzon Allah yana da riƙon amana cikin su, ba mai ha'inci. Da annabin Allah manzon Allah yana da atabligu, isar da saƙon Ubangiji, ba ragi ba daɗi. Da annabin Allah manzon Allah yana da nagarta da kaifin basira da hankali da Allah ya ba su na musamman. Suna da fahimtar saƙon Allah, ba sa kuskuren abin da Allah ya ce su ce kaza, to hakan za su faɗa, don su ma sun gane shi kar yadda ya kamata. To duk wanda zai bauta wa Allah ta hanya mai kyau, koyi da manzanni ya zama dole. Sai Allah ya kira manzannin dukansu, ya ce: ya ayyuhar rusulu, ya ku manzanni, kulu min at-tayyibat, ku ci daga abubuwan ci na halaliya tsarkaka. Wanda dai yake so ya aiki mai kyau, haram ba ta ɓata ba, to ya sana'a, ya yi noma, ya yi kiwo, ya sana'ar hannu. Saboda haka muna kira don Allah a buɗewa talakawa hanyar neman halal, a buɗe mana gonakinmu, a buɗe mana masana'antunmu, a buɗe wa 'yan kasuwa shagunansu, a buɗewa masu tuwon sayarwa gidan tuwonsu da kunu da koko. Yawa, a buɗewa 'yan kasuwa masu kiri a unguwa da zuwa fatauci ƙasa da ƙasa su sayo a ƙaru. Allah ya sa in kunne ya ji jiki ya tsira. Muna kira ga shugabanni, dan Allah, dan girman Allah, ku taimaka. Allah ka tsare mu daga sharrin Yahudu da Nasara. Wato da Allah ya kirayi manzanni ya ba da umarnin cin halal, ya ce wa amalu saliha, kun ci halaliya, ku yi aiki mai kyau na farilla da na nafila. Sallar farilla, asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i, juma'a. Sallolin nafila, raka'atai alfajari, raka'a biyu ko huɗu kafin azahar, biyu ko huɗu bayan azahar, huɗu ko biyu kan ai la'asar.
Raka'a 6 bayan magarba, raka'a 10 bayan sallar isha'i ta ƙiyamun laili inda azumi, wato at-tarawihu, shafa'i da wutiri. Wannan aiki ne salihi, Allah ne ya ce mu yi, da sarki da talaka da mace da namiji musulmi, wannan duk suna nan a kanmu. Hanya ce ta shiga aljanna, Allah ka bamu. Mu ci halaliya, mu aiki na gari. Allah ya ce inni bima ta'maluna alim, tabban ni Ubangiji bima ta'maluna, dangane da abin da kuke ya ku baye, alim ne masani ne. Ko kun yi a fili na sani, ko kun yi a ɓoye na sani, abin da kuka saka a zuciyarku na sani, ina jin ku, ina ganin ku, na san ku zahiri, na san abin da yake ɓoye, na san mafi ɓuya, wato mafi ɓoyuwa ma na san shi. Saboda haka ba abin da wani ɗan adam zai a ce Allah bai sani ba. Ci gaba.
وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون.
To da ka ji ana ce aiki mai kyau, salihin aiki, to tauhidi ne wato harsashinsa. Wallahi in kaga sallah ta yi kyau, wanda ya sallah yana da tauhidi, ya shaida la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Sallah ba ta haɗuwa da shirka ta yi rai, azumi baya haɗuwa da shirka ya yi rai, zakka ba ta haɗuwa da shirka ta yi rai. In mutum yana da mata yana zaton musulma ce, tana hawa bori, aurensu ya mutu. Shirka ta rushe aure. Allah ka tsare mu daga shirka.
آمين.
Allah ya nuna duk wanda yake son ya zama ya yi amalan salihan, to sai da wato tauhidi. Ya ce wa anna hadhihi wa inna hadhihi, kuma tabbas wannan wato musulunci, aƙidan nan ta musulunci ta tauhidi, ummatukum, wato ita ce aƙidar ku, shine addinin ku. Ya ku wanda ake wa'azin nan ana muku bayani, ba wani addinin da za a je da shi lahira, Yahudu ko Nasara ko aikin magiro, Allah ya karɓa, sai inna dina inda Allahi al-Islam. Lallai addini karɓaɓɓe yarjejje inda Allahi, a wajen Allah, sunansa al-Islam, musulunci. Wa inna hadhihi, lallai wannan addini, wannan aƙida, ummatukum, aƙidar ku ce, addinin ku ne. Ya ku da ake wa wa'azi, ya wajaba ku kasance a kai ummatan wahidatan, aƙida ce guda ɗaya, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ana, alhali ni Allah, rabbukum, ni ne Ubangijinku, ni na halitta ku min al'adami ila wujud, da abin da kuka samu mai yawa da kaɗan, billahi lazi daga Allah muke samu. Shine almuhyi, shine almumitu. Yace wa ana rabbukum, ni ne mai rainanku, fattaqun, sabila da haka ku bi ni da takawa. Kowa a cikin mu ya ji tsoron Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah saka da alkhairi. Allah saka da
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah muna roƙonka, muna tawassuli da waɗannan ayoyi da muka karanta, mun yi imani da kai, kai ne abin nufi da buƙata, kai ne madogaran masu imani. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa malumanmu, Allah ka karɓi azuminmu. Allah muna roƙon ka sa muna cikin bayinka da zaka lulluɓe su da rahamarka. Allah ka sa muna cikin bayinka da zaka gafarta musu. Allah ka sa muna cikin bayinka da zaka yi musu yafiya. Ubangiji muna roƙonka ka karɓi kyawawan ayyukanmu. Allah ka ji kan mu'assisin wannan ƙungiya Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Allah ka ji kan malamin sa na tauhidi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah ka lulluɓe su da rahmarka, ka sa aljanna firdaus ta zama makomarsu da mu baki ɗaya. Allah muna roƙonka, Allah muna roƙonka malam da yake jagorancin mu, Allah ka ƙara masa imani, Allah ka ƙara masa taimako, Allah ka ƙara masa hangen nesa, Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka ji kan mahaifansa, Allah ka nawwara kabarinsu, ka sa aljanna firdaus ta zama makomarsu da mu baki ɗaya.
Ubangiji, muna roƙonka ka taimaki mataimakansa, Allah ka yi musu jagora, Allah ka ƙara ba mu ikon yi musu da'a yadda Allah yake so ya yarda da shi. Ubangiji, muna roƙonka dukkan wasu damuwoyi ƙanana da manya, Ubangiji Allah ka kwaranye mana su, Allah ka ƙara mana albarka ƙasashenmu. Ubangiji Allah ka kwalalo albarka, Allah ka sanya albarka a ƙasashenmu da garuruwanmu da unguwoyinmu. Ubangiji, muna roƙonka ka buɗe mana hurumin Makka da Madina da sauran wurarenmu na aikace-aikace na halaliya, Allah ka buɗe mana su. Allah muna roƙonka ka ƙara mana imani, Allah ka ƙara mana lafiya da zama lafiya, ka sa mu cika da kalimatu shahada. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.